A cikin fashe-fashen ƙwayayen da Honorable Gudaji Kazaure yake yi a wannan shekara, ya zama jarumin jarumai a wannan karo, wanda tun a baya an san cewa Honorable Gudaji Kazaure mutum ne da ba a rufe ƙofa da shi a cuci al'umma. Don haka Honorable Gudaji Kazaure mutum ne mai kishi. Tun asali dai Honorable Gudaji Kazaure na ikirarin watan naira tiriliyan 98 da yake zargin Babban Bankin Najeriya CBN da yin awon gaba da su. Sai dai CBN ɗin ta ƙaryata haka, inda aka zo shugaba Buhari na musanta cewa ba shi ya naɗa wannan kwamiti ba, kamar yadda shi Honorable Gudaji Kazauren ya ambata. A wata hira da Nasiru El Hikaya ya yi da Honorable Gudaji Kazauren, ya bayyana wasu maganganu masu tarin yawa, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Masu kallon wannan faifai, gani tare da Honorable Muhammad Gudaji Kazaure. Wataƙila waɗanda ba su saba ganin Honorable da hana sallah ba za su ce kuma ba shi ɗin ba ne, amma dai ina ga shi wataƙila yakan sa, amma ni ma yau dai na taɓa ganin sa da irin wannan hul. Muhammad Gudaji Kazaure, me yasa muka ganka da hana sallah ne yau kuma?
To alhamdulillah, Alai Nasiru, ina tabbatar maka tsakanina da mahaliccina, tun daga sallar asuba zuwa yau da na tashi da asuba na je jam'i masallaci, ban rasa jam'i ba har aka yi isha'i. Don haka wannan ba hana sallah ba ce, sa sallah ce. Aiki ne ya sa yau ka ganni da wannan shiga, domin dare da rana bincike nake, kwakwa nake in gano wannan 89 trillion ɗin, domin ɗan shirin nan da kaga an yi, suna ta transfer ɗin kuɗin, ana ta ƙoƙari ne a ɓoye kuɗin, a ɓaɓɓoye kuɗin, sannan sai a zo a challenging ɗinmu a ce ina kuɗin suke.
O Gudaji Kazaure, har yanzu kuna aiki kenan?
Dare da rana aiki da ka gan nan da yanzu ma daga aiki akan aiki nake yanzu haka. Duk nan takardu ne ka gan su nan, bincike kawai nake, ga kwamfuta nan, ina ta aiki ne dare da rana, aiki nake da ka gan nan, Alai Nasiru, saboda muga mun binciko wannan kuɗaɗe an maida wa gwamnati kayanta, domin burinmu Najeriya ta bunƙasa, tattalin arzikin Najeriya ya dawo, darajar naira ta dawo, talakawa su sai buhun shinkafa 3,000, 4,000, 5,000, su ci su ƙoshi, mutane su samu walwala ta rayuwa, komai ya sauka, mutane su samu siminti a naira 600, 200, 300, su gina gidaje, su yi aure cikin adalci. To so muke ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Shi yasa ka ga na jajirce dare da rana. Kuma wannan shigar da kaga muna yi dole sai da shiga sunkuru, saboda wani lokacin an sani da babban riga, mutanen nan kasan Yahudawa ne.
Wato sai da shigar burtu kenan.
Sai da shigar burtu, shigar burtu ce wannan. Kaga yanzu in na matsa wannan na sa na sa gilas, na kuma sa face mask, ba mai gane Gudaji Kazaure ne wannan.
wani gilashi,
Ni kuma in kutsa ko ina ina ɗauko information.
Akwai abin da ke tunani wataƙila kamar kuɗaɗen nan ma ko da za a same su, kamar yadda ake cewa wai in gari ya zube ba ya kwashe shi duka ɗin nan, akwai wannan tunani.
To abin da ke damuna yanzu ni, dan wannan jinkirin da aka yi, mun riga mun ce akwai kuɗin nan, dan me yasa ba za a bar mu mu shiga CBN ba, mu access da account din CBN mu zakulo waɗannan kuɗaɗen? Yanzu suna ta ƙoƙarin su ɓatar da kuɗin ne, sai bayan an ɓatar da kuɗin sannan sai a waiwayo mu a ce ƙarya muke yi. Shi yasa muke ina gaggawa, ina kiran da gaggawa, ina kiran mai girma shugaban ƙasa a bar kwamitin mu mu shiga CBN mu zakulo waɗannan kuɗaɗen kafin a ɓatar da su, domin ana ta ƙoƙarin ɓadda kuɗin, daga baya a zo kuma a ce ƙarya muke yi. Ana ta transfer ɗin kuɗaɗen ta ko'ina, ta wurare daban-daban. Saboda haka Alai Nasiru, ina tabbatar maka da bi iznillahi ta'ala, idan yau muka shiga Central Bank muka ɗora wani, aka ba wani riko, aka kira shi, aka gaya mai yayi aiki da mu, a ba mu dama mu shiga kowane account na, za mu fito da abin da ya wuce abin da nake faɗa a cikin kwanakin aiki guda 10.
Ba abin da ake faɗa ma duka za a yi mamakin abin da zai sake fito.
Ai 89 trillion da nake magana is against shekara ta 2020.
Eh, no.
Daga 2020 yanzu ana 2020 har mun shiga da uku. Saboda haka wannan shekaru 2 da suka wuce ban lissafa da su ba. Saboda haka kuɗin yanzu in aka bincika za su kai tiriliyan 95 ko tiriliyan 100. Ina tabbatar maka da wannan. Amma saboda kuɗin Rarraba su ake, daga sun shigo a tura can, a tura can. Kasan dabara ake, in suka shiga I&E window market sai a mai da su dala. Daga dala sun zama na investors, sai a karkatar da su wasu wurare. To shi yasa nake kira da mai girma shugaban kasa, lallai a ba mu dama mu shiga CBN mu zakulo kuɗin nan kafin a batar da su a zo a ƙaryata mu.
To in haka ne, Muhammad Gudaji Kazaure, waɗannan kuɗaɗen, wato da akwai abin da na ga wasu sun rubuta, wata ƙungiya ta ko 'yan Neja Delta ne matasa. Na karanta da safen nan suke cewa naira 50 50, yanzu in an duba ya za a ci naira 50 50 ma za ta iya tara wannan kuɗin. Sai suke ta mamaki, suke ta al'ajabin, ai ma suna ta tambayoya za a yi ka faɗi haka.
To yanzu idan ka ɗauki hada-hada ta bankuna, aƙalla ana yin transaction miliyan 100 a rana. In ka duba, in ka ɗauki ƙaramin takadiri, ɗauki naira 50 50 ɗin nan so miliyan 80, ka buga da calculator, wannan so miliyan 80 ɗin tana fa a kowace rana take shiga. Sannan akwai naira 40 40 wadda ake karɓar waccan naira 100, ita ma 40 40 ɗin nan transaction miliyan 80. To in ka tara 40 da 50 za ka samu naira 90. 90 so miliyan, naira 90 so miliyan 80 a kowace rana shine abin da lissafin zai baka. Don ana transaction a Lagos kaɗai, ana transaction sama da miliyan 40 a iya Lagos kaɗai a rana. So in ka duba za ka ga naira 40 ɗin can wadda ake 40 60, ga kuma naira 50 ɗin stamp duty. In ka tara su naira 90 kenan. Sai ka yi times transaction miliyan 80. Ka ɗau calculator ka buga naira 90 so miliyan 80. A nan zai nuna maka miliyan 80 so 90 kenan. So wannan kuɗin su ne a ƙa'ida za su suke shiga a kowace rana. To ka ƙirga ka gani daga 2003, bayan an zo amfo mai girma Sunusi Lamido Sunusi ya sauka sarkin Kano, bayan ya sauka daga gwamnan babban banki ya ba Emefiele. Daga 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, shekara 8. To ka buga ka gani wannan kuɗin a kowace rana ana samun su so 360 so 8. Ina tabbatar ma za ka ga lissafin ya zo daidai da abin da nake faɗa.
Umar Gudaji Kazaure, mana wani bayani mana. Shin ina ma shi gwamnan babban bankin nan, duk maganganun da kake na ina Godwin Emefiele ya shiga ne? Menene za ka ce masa in har yana jin irin waɗannan saƙonnin da ake?
To abin da ni zan gaya mashi na farko dai, kaga ya gudu.
Ya gudu kuma?
To in ba guduwa ba, ina ya tafi? A ka'ida muna sa ran zai dawo ya zo kwamitinmu kamar yadda aka sake shi a beli, ya dawo ya zo ya mana bayani akan ga abin da ake ciki, ga zargin da muke yi, ga abubuwan da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da aka yi. Ya zo ya mana bayani. Mu abin da ya ba mu haushi shine bayan ya tafi ya ƙi dawowa, ya hana bankuna su cike fom da muka aika musu na su ba mu ƙididdiga kuɗin da suka karɓa daga shekara ta 2013 zuwa yau. Bankuna 27 mun aika musu takardu, sun kasa ba mu ƙididdigar, sai suka aiko mana da wasiƙa iri ɗaya. Duka bankunan nan 27 wasiƙa iri ɗaya suka kawo mana, rubutu iri ɗaya, kalamai iri ɗaya, inda za ka san rubuta musu aka yi suka kwafa suka aiko mana. Sannan takardar da muka ba su wadda muke kira worksheet, ba su cike ta sun dawo mana da ita ba. Kira suke yi suna kame kame. Saboda haka ina tabbatar maka idan bincike ya nisa, bankunan da ke Najeriya wallahi da dama sai sun dawo na gwamnati ne, domin kuɗaɗen gwamnati ne aka mai da suna wasu suka mai da suna su suka sai shaya a bankunan.
Suka mallaki bankunan da kuɗaɗen gwamnati, wanda in bincike ya bincike, bankunan za su dawo hannun gwamnati domin kuɗin gwamnati ne. Sannan kuɗin da ake rantawa gwamnati, kuɗin gwamnati ake rantawa gwamnati. Wannan minista ta kuɗi tana cikin memba ta kwamitinmu, ita da kanta ta ce ta yadda ta gamsu kuɗin da ake ranta kuɗin gwamnati ne ake ranta wa gwamnati, amma tana jin tsoron mutanen nan kadda ta faɗa su hallaka ta, shi yasa ta yi shiru. Mu kuma mun san ranmu a hannun Allah yake, mun san babu wanda zai hallaka ka sai kwananka ya ƙare. In kwananka ya ƙare ko kana kan gadonka ma za ka mutu. Sannan da ka mutu a haka kawai, gwara ka mutu akan nemo wa al'umma haƙƙinsu, ka mutu akan gaskiya, daraja al'umma da bayi, sai Allah ya gafarta maka.
Wato dai har yanzu Muhammad Gudaji Kazaure kuna ƙoƙarin ganawa da shugaban Muhammadu Buhari kenan.
Har yanzu muna sa ran, muna kira kuma ga mai girma shugaban ƙasa mutumin kirki. Ina kira kuma da 'yan Najeriya su sani shugaban ƙasa wallahi tallahi mutumin kirki ne. Kuma wannan kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa mu ya ce mu binciki kowa, kuma ya ce mu ci gaba da binciken nan, bai dakatar da mu ba. Ya kuma faɗa mana duk wanda ya ce ya dakatar da mu, ba shi ya dakatar da mu ba. Mu ci gaba da bincike, kuma ya ce kowa aka samu hannunsa a ciki, ko ɗan cikinsa ne aka samu hannunsa a ciki, ya ce a bincike shi. So mai girma shugaban ƙasa ya ba mu dama mu ci gaba da bincike, bai hana mu ba. Kuma muna kira 'yan Najeriya su ci gaba da mai addu'a da ya ba da dama a yi binciken nan, domin an lulluɓe shi ne, ba a faɗa mai gaskiya ba, kuma gaskiyar ta zo ta halinta. A yanzu abin da yasa nake so in gan shi, na tabbata an faɗa mai abubuwa waɗanda ba haka suke ba a kaina. Ina so in je in mai bayani dalla-dalla, in nuna mai takardu, in ba shi account number da kuɗaɗen nan suke ciki, da bankunan da suke ciki, da wanda suke Central Bank, mu faɗa musu ga yadda inda suke, ga kuma yadda aka yi da su. Lallai ya sa a dawo da kuɗin nan wa gwamnati. Saboda haka ina kira da mai girma shugaban ƙasa mutumin kirki, wannan abu ina yi ne domin mutuncinsa da darajarsa ya ɗore, domin wurare da yawa an kaje za ka ji ana zaginsa ba da haƙƙinsa ba. An jawo mai zagi, an jawo mai, ana ta yi masa maganganu marasa daɗi. Kuma bayan bawan Allah yana can a zaune, bai taɓa kayan kowa ba, ya tsaya akan gaskiya tsakanin shi da Allah, ya naɗa mutane su gaskiya, an karkatar da abubuwa, an karkatar da kuɗaɗe, duk bai sani ba. Saboda haka nake so kafin ya sauka daga mulki a binciki wannan abu, 'yan Najeriya su gane mai gaskiya ne har gobe, su kuma gane cewar abubuwan da aka yi ba da yawunsa aka yi ba, kuma ba da sa hannunsa ba. Wannan shine burina, ya sauka cikin aminci, ya je ya zauna a gida cikin aminci, a kwato wa Najeriya kuɗinta, mu ci gaba da tafiyar da gwamnati cikin aminci, a daina cin bashi, darajar naira ta dawo, arziki ya farfado, kowa ya samu walwala a Najeriya, mu samu tsaro. Wanda suke ta laifuffukan nan yawanci saboda an kwakwace musu kaza, a kira su a zauna da su, saboda yawan kuɗinmu a saye bindigogin nasu, a ba su kuɗaɗen shanunsu. Ɗan Niger Delta a kira su a zauna da su, a karɓi bindigoginsu, a ba su jari, a ba su kuɗaɗe, ƙasarmu ta zauna lafiya, a yi maslaha, a daina kashe kowa, a zauna lafiya. Ni buri na kenan, kuma ina sa ran in Allah ya da kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka za a cimma wannan nasarar, kuma Allah da zai neme ni kuma za mu ci nasara na wannan aikin. Shi yasa ban taɓa sarewa ba, ban taɓa kuma tunanin president zai hana wannan binciken ba, kuma ba zai hana ba. Na tabbata inda gaskiya take a nan Muhammadu Buhari yake.
Wato yana ganin gama za a yi zaɓe a watan nan na Fabrairu, ga 'yan watannin kaɗan ne zuwa watan rana 29 ga watan Mayu nan shugaba Muhammadu Buhari ya gama mulki. Ana ga abu ne mawuyaci waɗannan abubuwa su iya yiwuwa yadda ake tunanin nan fa.
Wallahi Alhaji Nasiru, a yau idan mai girma shugaban ƙasa ya ba mu dama muka kamar yadda muka yi recommending na kwamiti namu, a suspending, a dakatar da gwamnan babban banki, a ɗauko wani mutum mai amana a bashi riko, mu shiga cikin wannan babban bankin cikin kwanaki 10 na aiki, in Allah ya yarda za mu fito da kuɗaɗen da Najeriya sai sun tai mana addu'a har abada. Kuma sai shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya Fahimci cewa lallai an yaudare shi a shekarun nan 7 da ya na baya, an kuma zalunce shi, kuma wanda suka zalunce shi sun zalunce shi, kuma an mai abin da bai kamata ba. Domin ina tabbatar maka da a yau muka shiga Central Bank, aka ba mu ikon mu binciki ko ina da bankuna, muka binciki bankuna da ƙididdiga kuɗaɗen da aka karɓa, wallahi za a fito da kuɗi sama da tiriliyan 100.
Muhammad Gudaji Kazaure, Allah ya nuna mana gaskiyar wannan al'amari ta bayyana.
Ai Allah yana bayan mai gaskiya, kuma in Allah ya da gaskiya za ta bayyana ko ba daɗe ko ba jima. Amma dai kamar yadda nake ƙara faɗa, ina kira da mai girma shugaban ƙasa ya kira ni, ya ga takardun hannuna, ya ga abubuwan da ke tare da ni, ya ga binciken da na yi, ya ga sirrikan da na gano, ya ga abubuwan da na gano, in faɗa mai ni da shi domin ya ɗau action, ya yi abin da kafin gwamnati ta ƙare 'yan Najeriya za su ga martabarsa, za su ga darajarsa, ya je ya kwanta gidansa lafiya, ya kwanta lafiya, ya ta istighfari, yana ta sallolinsa har Allah Ubangiji ya cika mai da imani, ya bashi aljannan ni'ima. Dan fatan da muke mai kenan.
Muhammad Gudaji Kazaure, sai wani lokaci insha Allah.
Na gode, Alai Nasiru.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Masha Allah.
To wannan kenan. Muna fatan za ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.